Kafin mu fara karatun ayoyin farko na wannan sura, zan ƙara wato bayani akan fatawar da na yi a wancan satin dangane da cinikin nan da ake ta yaɗawa. Cinikin ka kawo mutum kaza, duk mutumin da ka kawo za ka samu ƙari ko za ka samu kuɗi a cikin akawun ɗinka wanda za a sa maka sakamakon jawo wannan mutum cikin wannan ciniki. A wancan zaman ko a wancan satin na yi bayani akan cewa wannan ciniki bai dace da tsarin ciniki a addinin musulunci ba, yana tattare da abubuwa waɗanda za su sanya ya zama haramun ne a musulunci, yana tattare da garari, yana tattare da caca, yana tattare da aklu amwalin nasi bil batil, wanda na yi magana irin wannan. Wannan ba magana bace da na yi ta daga a wannan rana kaɗai, tun gabanin wannan rana da watanni na yi irin ta a Katsina, kusan dalili ne ya kawo har na maimaita wannan magana a satin da ya gabata. Wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda suka san abin ko suke da alaƙa da abin ya same ni ya tattauna da ni akan wannan matsala ɗin, ya ƙara yin wasu bayanai wanda yake ganin watakila idan na ji su zan ƙara fahimtar yadda al'amarin yake. To wannan ya sa in ƙara bincikawa, in tuntuɓi ra'ayin sauran malamai na duniya na musulmi, musamman dai waɗanda suke kan tafiya ta sunna ta alkur'ani da hadisi, mu ji cewa me suka faɗa dangane da wannan ciniki. To alhamdulillah, abinda na gani kusan ya ƙara mun yaƙini, ya ƙara mun nutsuwa akan fatawar da na yi wancan karan. Saboda haka na ga ya kamata in ɗan ƙara maimaita abin da na faɗa, in kuma naƙalto mana kaɗan daga cikin waɗanda malamai ne na sunna sanannu a duniyar musulmi a yau, waɗanda suka yi tattauna akan wannan ciniki ɗin. Wato binciken da na yi na samu, wato tun ma shekarar hijira 1425 an yi tambaya, an tambayi wato hukumar fatawa, malamai, kwamitin fatawa wanda yake ƙasar Saudiya, wanda ya ƙunshi manya-manyan malamai, wanda Sheikh Ibn Baz lokacin da yake da rai shine shugaban wannan kwamiti ɗin. Bayansa aka sa mufti na yanzu wanda shine shugaba, wanda ya ƙunshi hay'atu kibarul ulama, manya-manyan malamai na ƙasar. To an ba su wannan, an kawo musu wannan fatawa wacce suka yi mata lamba kamar haka: 22935, to 22,935. A ciki suke cewa wato mun samu fatawa ko tambayoyi da dama daga jama'a game da kamfanin nukan nan da suke yin wani ciniki wanda ake kiran shi wato at-taswiq shabaki, network marketing. Wannan shine sunan da suke bashi. Suna yin irin amfani da wannan hanya ta ciniki. Ya suka ba da misali da wani kamfani a wancan guri da ya shahara wanda suke kira a business, ana ce masa business com. Ya ce da ire-iren waɗanda suke yin amfani da wannan tsari wajen ciniki. Ya ce ga yadda suke yi, wato za a samu wani ya gamsar da wani mutum a ce akan cewa ya sayi wata kadara ko wata haja da wannan kamfanin yake kerawa, wanda shi ma wanda ya saya ɗin wato ya samu damar ya shiga cikin wannan jerin gwano na dillalan wannan kamfani ɗin, shi ma ana buƙatar ya gamsar da wasu su ma su saya, su yi rijista, su zama ɗaya daga cikin jerin gwanon wannan waɗanda suke dillanci a wannan kamfanin. Ya ce haka nan za a yi ta yi, duk sanda aka samu ajujuwan waɗanda suke shiga su yi rijista a wannan kamfanin suka ƙaru, to shi wancan na farko yana ƙara samun kuɗi a dalilin shigarsu. Ya ce har kuɗin ya kai dubbannin riyal-riyal na Saudiya, na masu tambayar 'yan ƙasar Saudiya ne, ce har kuɗin ya kai dubbannin riyal-riyal na Saudiya. Ya ce to duk sanda wanda shi wanda ya shiga ɗin ya yi rijista, to zai yi ƙoƙarin ya gamsar da wasu su ma su yi rijista, domin wannan zai ƙara wa asusunsa nauyi, har idan ya yi sa'a ya samu kuɗi wanda suke ba kaɗan ba. Ce wannan su ake shi ake kira da at-taswiq shabaki ko at-taswiq al-harami.
To shi ne su wannan kwamiti na malamai suka ba da ansa da cewa anna hadha an-naw'a min al-mu'amalati muharramun, wannan nau'i na irin wannan mu'amala haramun ne. Wa dhalika anna maqsud al-mu'amalati huwa al-umulati, abinda ake buƙata ko abinda yake makasudi na wannan mu'amala ba kayan da kake sayarwa ba, a'a, kana so ka farauto wani dan ka samu kuɗi, wannan shine makasudi. Walaysa al-muntij, ba kayan sayarwa ba. Fal umulati tasilu ila asharat al-alaf fi hin la yatajawaz thaman al-muntij bid'a mi'at. Wato kuɗin da mutum zai samu sukan kai dubunnai, gomomin dubunnai a lokacin da kuɗin abin da za a sayar ko za a saya bai fi ɗaruruwa ba. Suka ce wannan abu haramun ne a shari'a saboda abu kamar haka ko dalilai kamar haka. Suka ce na farko, annaha tadammanat riba bi naw'aihi, wannan mu'amala ta ƙunshi riba da dukkan nau'o'in riba guda biyu, ribal fadl da riban nasi'a. Ce fal mushtariku yadfa'u mablagan qalilan li yahsula ala mablagin kabir. Duk wanda ya rijista ya ba da dan kuɗin sa kaɗan, fatansa ya samu kuɗi mai yawa. Wannan shine dalilin shigar, ba wai sayan kaya ko sayar da kaya ba, a'a, ya shiga da ɗan kuɗi kaɗan ya samu kuɗaɗe masu yawa. Ya ce kaga wannan shine nuqudun bi nuqud ma'a tafaduli wat ta'khir, an samu cinikin kuɗi da kuɗi tare da samun fifiko tsakanin wanda ka bayar da wanda zaka samu, tare kuma da jinkiri, ba hannu da hannu ba. Kaga wannan ita ce ribal fadl, sannan jinkirin kuma shi ya haifar da riban nasi'a. Wa hadha ar-riba al-muharram bin nass wal ijma', suka ce wannan ita ce ribar da aka haramta da nassin alqur'ani, aka haramta da ijma'in al'ummar musulmi duka. Wal muntiju alladhi yakunu lisharika ma huwa illa sitarun lil mubadala. Wannan kayan da su waɗannan kamfani suke ainihin fitowa na sayarwa, ana ce ba komai ba ne kawai illa wato lullubi ne, kariya ce kawai ake yi domin kada a gane wannan musanyen kuɗi da kuɗi. Ce fa huwa ghairu maqsudin lil mushtarik, wanda zai shiga ba kayan ba ne maqsudin sa, maqsudin sa shine ya jawo mutane su kawo kuɗi dan shi ma a ƙara masa a cikin asusunsa. Wannan shine maqsudin sa, ba kayan da yake riƙewa yana sayarwa ba. To kaga wannan yayi kama da bai'ul ina, wanda ake sanya sil'a tsakanin mai san rance da wanda zai ba da bashi amma da ruwa, amma sai a fake da wani ciniki wanda yake na boge. Suka ce abu na biyu yana daga cikin garari, musulunci duk ya hana garari. Garari shine abin da kake kai kawo tsakanin riba da hasara, amma kafin rinjayar da ɓangaren riba, ɓangaren hasara. Wannan shine garari. To lokacin da mutum ya yi rijista akan zai kawo wasu, ya ba da nashi makudan kuɗi akan zai iya samo wasu su ma su zo su kawo nasu kuɗin, shi kuma a dalilin su ya samu nashi ko ya samu ƙari akan abin da ya bayar. Ce to kaga wannan ba shi da tabbas, ya iya ya ba da kuɗinsa kuma ya rasa kowa, kuɗinsa ya mula ya tafi a banza. To sannan kuma suka ce a cikin wannan akwai aklu sharikati amwalan nasi bil batil, su kamfanin na can koli su fa ne za su yi ta cin kuɗin jama'a bisa barna, wanda su da suka tsara abun ba yadda za a yi su yi asara, tunda kuɗi ne za a yi ta generating na jama'a. Ko dai da kuke ƙasa-ƙasa ku kwa iya shiga ku rubuta tarko ya kama ku ba tare da kun samu komai ba, amma su na saman ba za su samu a wato wata asara ba. Kaga wannan aklu amwalin nasi ne bil batil. Suka ce kuma a cikin wannan mu'amala akwai algush, akwai tadalisi, wato akwai algush a ciki, akwai ɓoye kuma abin da yake aibi ga mutane ta hanyar a ruɗe su da cewa za su samu kuɗi mai tarin yawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ya sa mutane su yi ta ba da kuɗinsu domin suna tsammanin nan da ɗan lokaci kaɗan za su zama wato bourgeois, su ma za su yi nauyi, za su shiga cikin 'yan ajin masu nauyi. Wannan ya sa su yi ta ƙoƙarin su ba da abin da suka mallaka. Kaga wannan akwai algush, akwai algush a ciki. Wannan kuma algush haramun ne a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man gashana falaysa minna. Malaman nan suka ji gaba da cewa amma faɗar cewa wannan dillanci ne, suka ce wannan ba gaskiya ba ne, domin dillanci akadi ne, yarjejeniya ne tsakanin mai kaya Da dillali akan ga kaya na ka sayar, in ka sayar ga abin da zan baka. Saboda haka kaya ne ya haɗa su, idan an sayar da kayar maganar ta ƙare. Wannan shine dillanci. Da zarar ka sayar ka samu abin da ya yi maka alkawarin za ka samu, in baka sayar ba shikenan. Wannan shi ake kira dillanci. Suka ce kuma yakan sayar da wannan hajan ne ga waɗanda suke buƙatar ita hajar, amma shi wannan yakan yi ƙoƙarin ya jawo wani ne wanda shi ma zai jawo wasu. Kaga sun sha bamban. Suka ce wannan akwai wa bainahum wa baina hadha wa hadha farqun zahir, akwai bambanci ta zahiri na zahiri tsakanin dillanci da irin wannan a ciniki din. Saboda haka suka ce ba ya da alaka da dillanci. Don haka suka yi bayani akan wannan ciniki bai halatta ba, haramun ne a shari'a. To ba su kadai ba, malamai da dama sun yi wannan fatawa, ko kuma wato kwamiti na fatawa na bincike da dama sun yi wannan. Akwai Mujamma'ul Fiqh Islami da yake Sudan, su ma an kai musu wannan fatawa gabansu bayan malamai sun haɗu sun tattauna sun dubi wannan mu'amala ta ɓangarorinta da dama, su ma suka fita da sakamakon cewa wannan mu'amala bata halatta ba, haramun ce. Bayanin su bai sha bamban da yawa da bayanin da waɗancan a hay'atu abin nan hay'atu al-lajnati da'ima lil ifta suka yi ba. Sannan banda su, daga cikin waɗanda suka yi fatawa da haramcin wannan ciniki akwai wani malami da ake kira Ustaz Hussein Shahata. Malami ne wanda yake masanin tattalin arziki na musulunci da yake karantarwa a jami'ar Azhar. Shi ma tambayar da aka yi masa, ansar da ya bayar, idan koma ka duba cikin Islam Online na su Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, za ga wannan fatawa ta shi wannan malami Hussein Shahata. Haka nan akwai wani malami masanin a fiqhu da tattalin arziki na musulunci da na zamani wanda ake kiran shi Dr. Ali Muhyiddin Al-Qaradaghi. Malami ne a jami'ar Qatar, kuma shine shugaban a kisimi ko tsangaya ta fiqhu da usulul fiqhi a wannan jami'a din. Shi ma bayanin da yake nan. Akwai wani malami shi ma da ake kira Dr. ko Dr. Ahmad Ibn Musa As-Sihli, shi ma malami ne a ƙasar Saudiya, shi ma ya irin wannan fatawa. Haka nan akwai Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, shi ma ɗaya daga cikin fitattun malamai ne sanannu waɗanda suna da karantarwa da yawa a duniyar musulmi, ba a ƙasar Saudiya kaɗai ba. Shi ma tambayar da aka yi masa, bayanin da yake nan. Banda shi akwai wani malami da ake kira Sheikh Ibrahim Ahmad Sheikh Zarir, shi ma ya yi wannan fatawa. Akwai wani shahararren malami sananne wanda suna ɗaya daga cikin shugabannin tafiya ta sunna a Sudan wanda ake kiran shi Dr. Abdulhayy Yusuf, shi ma fatawar da yayi kenan yayin da aka yi masa tambaya akan irin wannan ciniki. To banda su akwai wasu da dama wanda dukkaninsu ba su saba ba akan haramcin wannan fatawa. Wanda ya bincike bincike mai zurfi a kanta, wani malami da ake kira Dr. Sami As-Suwailin, ɗaya ne daga cikin kwamiti na bincike da nazari akan harkan tattalin arziki a addinin musulunci a ƙarƙashin Bankun Rajihi ko Sharikatun Rajihi, da sananniya ce ga waɗanda suka je ƙasar Saudiya za su yi ta ganin kamfanin Arrajihi, wanda yake kamfani ne na hada-hadar kuɗi da musanyen kuɗi. To shi wannan ɗaya ne daga cikin mambobin wannan kwamitin bincike da nazari ta fuskar addinin musulunci na wannan kamfani. Kusan ya yi bincike mai tsawo akan wannan ciniki. Wannan ciniki an fara shi ne 1905 kamar yadda ya faɗa. Kuma lokacin da aka fara shi da ba a ma kawo kaya ko wata haja, a kawai zabarin mutane za a yi ta yi ana farautar su. To sai ya zama na ƙasashe sun faɗaku, hatta ma ƙasashen arna ɗin waɗanda aka gina su akan riba ɗin suka gane cewa kawai 419 ne ake wa jama'a. Amerika suna daga cikin waɗanda suka zare ma kamfanonin da suke wannan ido, suka ce za su gurfanar da su gaban kotu in ba su daina ba. To shine sai aka fito da kaya wanda ya zamana kamar labile ne don a ɓoye abin da yake ƙarƙashi. A ƙasar Pakistan, wanda wani ɗan Pakistan ya shahara a wannan nahiya, wanda suna daga cikin na farko-farkon wanda suka assasa wannan business ɗin. Shi ma lokacin da ya yi tsanani a wato yada wannan business ya yi tsanani a ƙasar Pakistan, har sai da wato a hukumar harkokin cikin gida ta Pakistan suka fito da gargaɗi ga 'yan ƙasarsu cewa su yi a hankali, su yi taka tsantsan, in ba haka ba za su fada cikin 419. Saboda haka za ga ƙasashe da dama sun yi ta faɗakarwa akan wannan ciniki. Mu da yake ƙasar mu ba ruwansu, ko ma me ya cika, Ba abin da ya sha musu kai, su ma ci suke yi. Da haka dan wani ya zo zai ci, ina ruwansu da su faɗakar da kai. To Dr. Sami Suwailim da ya yi binciken abun, wato yadda suka tsara abun, wato in kana karantawa da yake ya yi zane da waye abubuwa waɗanda wanda yake masanin tattalin arziki zai fi kowa fahimtar abin da ya rubuta. Wato ƙarshe dai za ka ga kawai wata tatsuniya ce, kawai ana so a farauci kuɗaɗen mutane, domin kullum ana ƙara wato yaɗa wannan abun, jama'ar da suke shiga kuma ana suranta cewa suna yawa. Idan sun fara da biyu, to aji na biyu za su zama huɗu, aji na gaba za su zama takwas, aji na gaba za su zama 16, haka za su yi ta ruɓanya. Sai ka ga a cikin wata 18 kusan a ɗaya kaso 1/3 na mutanen duniya da suna ciki. To wani kasuwanci ne zai yi haka? Saboda haka duk inda aka tafi za a je a tiki, don yadda suka yi a cikin wajen wata na 30 kusan mutanen da za su kai adadin waɗanda za su shiga cikin wannan kasu sun fi mutanen duniyar ma gaba ɗaya. To akwai kasuwancin da zai yi haka? Akwai shi a duniya? Kaga kawai 419 ne. Saboda haka za ka karɓa ka je kai ta ƙoƙarin abin nan, kai ta ƙoƙarin kai ma ka gamsar da wasu. Don haka ni abin da nake ba mu ɗan uwa shawara, kada irin wannan ruɗu da ƙyale-ƙyale ya yi saurin jan mutum. Idan ya ga abu ya tsaya ya bincike. Lokacin da aka fara mun tambaya ban ba da ansa ba, inda wasu wanda suke bin karatukan da muke yi a cikin a Katsina za su ga lokacin da aka fara mun tambaya abin da na ce ban san kan cinikin ba, ku bari sai na bincike. To sai na sa'a wani wanda ya shiga cikin harkar cinikin har ya yi rijista, har ya dan fara samun wani abu ma. Daga ƙarshe abubuwa sai suka zo suka tsaya cik, ya ce wani lokaci ma ₦9 za a aiko mishi. Bayan ya bar ma mutane jama'a ya ɗauko takardun da ya nuna mu, ya ɗauko ID card ɗinsa ya ce kaga ma ID card ɗina yanzu na tattara na watsar. Ce saboda babu abin da yake wahala a gaban ka ka gamsar da wani ya shiga. Ce to in baka samu wani ya shiga ba kai ka asara kuɗin ka. Ce hawa hawa ne, akwai 5,000, akwai 10,000, akwai 15,000, gwargwadon irin ƙarfinka. Ce shi waɗanda ya yi ƙoƙari ma, waɗanda ma har suka saya yake ɗan samun wani abu, ce wasu mata ne na gidansu suka dace, ya ce ku yi a hankali fa akwai, suka ce su tun da dai ya yi musu bayani ana samun kuɗi sai sun saya, tun da suka saya har yau ko kobo ba samu ba, sai yawon tallatawa suke an ƙi gamsuwa. To duk mai hankali idan ya ga abun gaskiya ba zai nutsu da shi ba. A musulunci babu wani nuku-nuku, komai na musulunci filla-filla yake, wato dara-dara yake, kowa na fahimtarsa. Amma wasu abubuwa a ɓoye a can a ƙarƙashin ƙasa ake ta ƙulle-ƙulle, an yi wani plan waɗanda za a iya karɓar kuɗaɗen mutane, su fa ba yadda za a yi su asara su waɗannan kamfaninnikan, kuma kai lokacin da ka saya baka san a wani aji ma kake ba. Saboda haka na so in ƙara bayani, in kuma ƙara cewa ina nan akan wannan fatawa, kuma na ƙara samun gamsuwa ganin cewa da dama daga cikin malamai masana waɗanda sun fi ni sanin harkokin tattalin arziki na duniya abin da suka faɗa kenan, da kuma malamai masana wanda sun fi ni sanin harkoki na fatawa ta addinin musulunci abin da suka tsaya a kansa kenan. Saboda haka ni ma ina kan wannan fatawa daren daɗan.